Da yawa za ka ji wasu suna maganan cewa wai watan maulidi ya wuce, to dan me har yanzu ake maulidi saboda watan ya wuce? Suna faɗin haka ne saboda ƙarancin fahimtarsu da menene ma'anar maulidi. Ma'anar maulidi ba shine farin ciki da samuwar manzon Allah. To inda gaske ne farin ciki da samuwar manzon Allah ne, shin akwai wani lokacin da zai zama ba a farin ciki da samuwar manzon Allah? Babu wannan lokacin. Babu wannan lokacin da za a ce a wannan lokaci ba ma farin ciki da samuwar manzo sallallahu alaihi wasallama. Domin me? Shi manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya faɗa mana, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aiko ka ba sai dan
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رحمة الشيخ لنا بهذا المعبر والتعب في بنظرة تأتي لنا بزفر. وبعد، يوم musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina godiya ga Allah. A shi godiya wa Allah ba ta yawa, shi yasa kullum muke cewa muna godiya ga Allah, saboda mu dama sunan mu kenan, al'umma Annabi Muhammadu sunan mu Hammaduna, annabin mu sunan shi Muhammad ko Ahmad, ubangijin mu sunan shi Mahmud. Wa shakka lahu min ismihi li yujillahu fazul arshi mahmudun wa haza Muhammad. Allah sunan shi Mahmud, abin yabo. Annabi mu sunan shi Muhammad, shayabo. Mu kuma al'ummansa sunan Muhammaduna, masu yawan yabo. To shi yasa godiya a bakin musulmi ba ta da ranar karewa, ko a wani hali yake ciki. Kuma alhamdulillah muna gode wa Allah kowane hali musulmi ya tsinci kansa a ciki. Yanzu da moto za ta taka mutum ta kareraya masa kafa, kana zuwa ka ce mishi malam ya sawu, sai ce maka alhamdulillah. Da za a yi mutum sata a sace mishi kuɗi makudai, kana zuwa ka ce malam a shi haka abu ya faru ya fargaban mu, sai ce maka alhamdulillah. Ko rasuwa aka yi wa mutum, in ka je ka ce malam ya haƙuri, sai ce maka alhamdulillah. Da haka mu sunan mu kenan al'umma ne masu godiya. Shi yasa kullum za mu fara, muke farawa da godiyan Allah subhanahu wata'ala, da kullum muna da yaƙini, muna da taslimi, muna da miƙa wuya cewa kowanne saƙon na rayuwarmu Allah yana zubo mana ni'imomi ne wanda ban san iyakansu ba. Allah yana zubo mana rahama wanda ba mu san iyakansu ba. Allah yana zubo mana baiwa waɗanda ba mu san iyakansu ba. To wannan abin kawai kaɗai yasa ya zama dole dole musulmi ya dinga godiyan Allah. Ko dan ka gujewa maganan Allah wala in kafartum inna azabi la shadidun ɗin nan. Eh, ka guje ma wannan wala in kafartum inna azabi la shadidun ɗin nan. Allah ya ce in ne muku ni'ima kuka gode sai in ƙara muku, la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. In ne muku ni'ima kuka gode sai in ƙara muku, amma idan ne muku ni'ima kuka butulce, wallahi azaba na bi tsanani ne. To kenan tunda a kowane lokaci Allah ni'ima yake mana, to mu kuma ya wajibi ne a kowane lokaci mu dinga gode wa Allah. Duk halin da muka tsinci kanmu a ciki, mu gode wa Allah. Mu gode wa Allah. Domin godiyar Allah ita take ƙara mana abubuwa, ita take ƙara mana rahama, ta ƙara mana ni'ima, ta ƙara mana baiwa, ta ƙara mana duk abin da muke buƙata a wurin Allah. Shi Allah duk abin da kaga ya tattala a duniya da lahira, ya tattala don bayinsa ne. Ba wani abin da Allah ya tattala don kansa. Annabi Muhammadu ne kawai Allah ya ce dan ni na yi shi. Annabi Muhammadu nawa ne. Ko azumi da zaka ji a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana wani hadisul qudusi, Allah da kanshi yana faɗi, yana cewa kullu amalu ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi'u bihi. Duk wani aiki na ɗan adam nashi ne sai dai azumi, to shi azumi nawa ne, inji Allah. Yace kuma ni ne nan zan ba da sakamakon azumi. Daga idan kai azumi, Allah subhanahu wataala shine da kai zai baka sakamako.
Ba za a ce ma mala'iku ku rubuta mishi ladan kaza ba ne. To kowannan kada ka ɗauka wai yana amfanan Allah ne. A'a, bai amfanan Allah da komai. Ba zai amfani Allah ba. Da duk duniya za mu haɗa kai mu ce ba za mu yi azumi ko ƙwaya ɗaya ba, wallahi ba zai cutar da Allah da komai ba. Da kuma duk duniya za mu taru mu ce ba za mu taɓa shan ruwa ba, kowace rana azumi muke yi, in za mu shekarar miliyan, wallahi ba zai amfani Allah da komai ba. To wannan shine dalilin da ya zama dole a gare mu kullum mu dinga gode wa Allah. Duk abin da Allah ya yi, ya yi ne domin mu. Ita kanta duniyar gaba ɗaya ya yi ne saboda me? Mu samu wurin da za mu zauna mu ci kasuwan da riban ta zai zo mana gobe kiyama. Domin wannan zaman duniyar da muke, cin kasuwa muke yi. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, cin kasuwa muke yi. Amma gane an ci riba ne ko an faɗi ne, to ranar tashin kiyama ne ake fahimtar wannan. To don haka kowa sai ya dage sosai. Kuma cin riban shine ka rayu da imani, ka mutu kana musulmi. Ka rayu da imani, ka mutu kana musulmi. Waɗannan sinadarai guda biyu, imani, musulunci, saboda mahimmancinsu da girmansu da martabansu da ɗaukakansu, wallahi kowane annabi ya bar duniya babban burin shi a wurin Allah shine waɗannan abubuwan guda biyu: imani, musulunci. Ya ishe ka ishara, shi Annabi Yusuf ma ƙarar sai da ya faɗa wa Allah. Da ya zo rayuwarsa ta zo ƙarshe, ya tabbatar rayuwarsa ta zo ƙarshe, ya ce to Allah, na san dai ni annabi ne, kuma na san tun ina ɗan yaro kake mun ni'imomi. Ma'ana a zamanin shi an yi ittifaki babu wani kyakkyawa kamar sa. Duk duniya ma an yi ittifaki in ba Annabi Muhammadu ba, wanda ya kai Annabi Yusuf kyau. Kaga wannan wata baiwa ce ta musamman. Sannan ya tsiro da shi a gidan annabta. Shi annabi ne, babansa annabi ne, kakansa annabi ne, ƴan uwansa annabawa ne. Da haka shi tsindin gidan annabta yake. Wannan wata baiwa ne na musamman mai zaman kanta. Sannan ya da jarabawowi. Hadisin manzo Allah yana gaya mana, iza habballahu abdan ibtalahu. Idan Allah yana son bawa, sai ya dinga jefo maka jarabawa, sai ya dinga jefo maka jarabawowi. To soyayya ne Allah yake maka. Allah ya jaraba shi da kiyayya daga ƴan uwansa. Kiyayyan bata tsaya nan ba, sai da kai sun je sun jefa shi wurin da suna tunanin ya halaka. Allah ya fitar da shi, shi ma wannan wata ni'ima ne na musamman. Bayan ya fitar da shi, ya sake jarraban shi, aka je aka sai da shi a matsayin bawa. Sai kuma Allah ya sake masa wani ni'ima, sai aka sai da shi a gidan sarkin gari. Ya sake fada wata jarabawa, matan sarkin ta ɗora mishi zallan soyayya, kuma soyayya irin na fasikanci, tana so ya yi fasikanci da ita. Allah ya mishi ni'ima ya kare shi, bai yi ba. Allah ya sake jaraban shi, aka kai shi kurkuku. Ya gama zaman kurkukun, Allah ya mishi ni'ima ya fito da shi. Yana fitowa daga kurkuku kuma shikenan kawai sai ya zama shugaban kasa. To waɗannan ni'imomin duka da Allah ya mishi, kaga nu alama ne na Allah yana son shi ko? To amma wallahi duk da haka bai haƙura ba, bai yanke ƙauna ba, ya ce ai ni ko a lahira ina cikin rahama. Sai da ya gaya wa Allah, ya ce rabbi kada ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-hadis fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Sai da ya ma Allah kirari, ya ma Allah godiya, Allah kai ka bani ilimi, ka bani fassarar mafarki, ka bani mulki, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Sai ce to Allah yana da wata buƙata guda ɗaya, in kai min ita shikenan na gama. Wata buƙata ne? Sai muka ji ya ce tawaffani muslima. Allah ni ka kashe ni ina musulmi. Ka mutu kana musulmi shikenan wallahi ka gama. Ka mutu kana musulmi ka gama, shine ka cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Wannan kalman ƙwaya ɗaya ita ake buƙata ran da zaka bar duniya ta zama kalmar ka ta ƙarshe. To billahi lazi ka samu pass, ba wani road block ɗin da zai tsayar da kai a lahira. Ka samu pass. Kamar ka fito gidan shugaban ƙasa ne, sai shugaban ƙasa ya baka compliment card ɗin shi, ya ce duk gate ɗin da ka je ka nuna. Kana gana ko wanda ya sai tsare ka? To wannan la ilaha illallah ƙwaya ɗaya, idan kai sa'a ta raka ka lahira, ta zama ita ce abokiyar tafiyanka zuwa lahira, To wallahi ba wani mala'ikan da zai sa gate ya tsaye da kai ya ce tsaya in tambaye ka. Wallahi babu. So ita ne kalmar musuluncin fa. Idan mutum ya shekarar miliyan yana kafirci, abin da ake buƙata ya dawo musulunci kawai faɗe ta. Wallahi har ma manzo Allah ce da zaran ya zo ya ce yana so zai musulunta, kar ke magana wani wankan janaba, wani sallah, wani waye, duk aje su gefe. Maza maza alakana masa kalmar shahada. Kuma da zai faɗi kalmar shahadar nan, yana faɗi sai ya faɗi ya mutu, ko wankan janaban ma bai yi ba, wallahi aljanna kai sai zai tafi. Wannan ka gane girman la ilaha illallah kenan. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam idan zai sahabbai magana akan la ilaha illallah, yakan faɗa, yakan ce qulu la ilaha illallah aksiru minha. Ku faɗi la ilaha illallah fa, ku yawaita, ku faɗa da yawa da yawa. Manzo Allah bai cewa faɗa kaɗan, a da yawa, ka faɗa da yawa. Wata rana wanda daga cikin sahabban manzo Allah, Mu'az bin Jabal, ya ce wata rana ka kawai sai na ji ina jin ganin manzo Allah bayan sallar Isha. Sai na tashi na nufi gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina zuwa gida, na je ina ɗauka zan gan shi a masallaci, sai na ga baya nan. Sai na sallama a gidan, sai suka ce ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya fita. Nace ah, ba shi a gida, ba shi a masallaci, kuma bayan sallar Isha, ina manzo Allah ya tafi haka? Sai wani ya ce ai na gan shi yayi nan. Sai aka nuna masa hanyar Bakiya, makabarta kenan. Sai ce to, ya ce sai na nima na bi hanya, ban san dai ina ya tafi, amma duk aka ce yayi nan, sai nima na bi hanya. Yace ina tafiya, ina tafiya, sai ina hango dan haske haske haske, ina hango haske haske. Can sai na je sai na ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Ashe wani ne ya rasu. Saboda girman martabansa, manzo sallallahu alaihi wasallama da daddaren nan ya baro gida ya je aka yi haƙin kabarin mutumin da shi. Bayan an gama haka kabarin, an kawo gawa, na ga manzo sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya shiga cikin kabarin, yana cewa na waluni sahibakum, ku miƙo min dan uwan naku in sa shi a kabari da hannuna, ku miƙo min shi in sa shi a kabari da hannuna. Yace sai ina mamakin wani mutum ne wannan da yake da martaba, shi ba Abubakar ba, ba Umaru ba, ba Usmanu ba, ba Aliyu ba, ba ɗaya daga cikin ashiratul mubashiruna bil jannati ba, wanda manzo Allah ya gaya musu ƴan aljanna ne. Wane ne yake da wannan martaban da manzo sallallahu alaihi wasallam zai baro gida cikin daren nan ya zo a haka kabarin shi da shi, ya shiga kabarin da kanshi yake cewa ku miƙo min shi? Yace sai ina tambaya, wai wai wanda ya rasu? Na tambayi wannan, sai ce ni ma dai na ga manzo Allah ya zo ne na zo. Sai in tambayi wannan, wai wai, har dai ne sa sai aka ce ai wane ne. Sai ce fa'izan bir rajulil lazi yarfa'u sautahu bi zikri fi anha'il Madinati. Ce sai na gane ashe wani mutum ne wanda mu da mun ɗauka ma mahaukaci ne, bai da aiki, kullun sai dai dinga bin layi layin Madina yana ɗaga murya yana zikiri. Abin da yake faɗi kenan, la ilaha illallah, kuma yana ɗaga murya layi layi zaka dinga jin shi. Yace sai na ga ashe shine wai yake da wannan martaba. Yace daga nan ne sai na sake tsinkewa da lamarin la ilaha illallah. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam idan ya sallama da kowa ya shiga gida bayan sallar isha, to ba kuma abin da ke fitowa da shi. Amma kaga ya fito har ya tafi makabarta, an yi aiki da shi, da hannunsa ya sa shi a kabari. Sai na gane girman la ilaha illallah ba ƙarami ba ne. To mu ma mu gane, mu san cewa girman la ilaha illallah ba ƙarami ba ne, wallahi ba ƙarami ba ne. To wannan la ilaha illallah ita ne kalmar musulunci. Kamar yadda na faɗi, wato ƙwaya ɗaya kake buƙata ta raka ka lahira, taimaka clearing na hanyar ka har zuwa aljanna. Amma mu sani ƙwaya ɗayan nan ba ta samuwa in ba ka saba da ita ba ne. Domin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, yana cewa annasu yamutuna ala ma ashu alaihi wa yusharuna ala ma matu alaihi. Su mutane, wato in suka zo mutuwa, suka mutu ne akan abin da suka saba yi. Yau idan ba abin da ka saba, da ka buɗe baki sai dai ka ruga ashar, to wallahi ka zo mutuwa ma abin da zaka dinga yi kenan. Idan ba abin da ka saba a rayuwanka, da ka ɗan zauna shiru ba a hira da kai sai karatun Alkur'ani, kana zuwa mutuwa wallahi karatun Qur'ani zaka dinga yi. Idan ba abin da ka saba, kai kullum aka zauna sai dai ka zagi wane, ka ci naman wane, ka yi zunɗan wane, ka yi raɗan wane, to idan ka zo mutuwa ma wallahi abin da zaka dinga faɗi kenan.
Abin da aka dinga yi kenan. To idan ya zama a rayuwanka kai kuma ka saba da la ilaha illallah, to alhamdulillah, wallahi kana zuwa mutuwa shikenan kawai sai ka kayi ta, sai ta zo maka dama da ita ka saba, sai ta zo maka. So da haka lallai mu riƙe wannan la ilaha illallah mu saba da ita, domin ita ne ginshiki, ita ne jijiya na musulunci. Ka san ko idan aka rasa jijiya, aka ce an sassara jijiya, to bishiya mutuwa za ta yi. Kuma wannan la ilaha illallah ita ne take ɗauke da duk wani rayuwa na musulunci, rayuwar duniya da rayuwar lahira gabaki ɗayanta tana ƙunshi a cikin wannan kalmar la ilaha illallah, tana ƙunshi a ciki. Idan kana so imanin ka ya zama sabo, la ilaha illallah za ka riƙe. Manzo Allah yana gaya mana yana cewa jaddidu imanakum, ku sabunta imaninku, ku yawaita faɗin la ilaha illallah. Da ka faɗi la ilaha illallah imanin ka ya zama sabo. In ka ƙara ya ƙara zama sabo, in ka ƙara ya ƙara zama sabo. Kullun sabuntaka zai dinga ƙara, zai tai, zai tai, zai tai. Allah yana cewa la ilaha illallah hisni wa man dakhala hisni amina min iqabi. La ilaha illallah wallahi fada ta ce, duk wanda ya shigo fada ta ko ba shi ba azaba na, inji Allah subhanahu wataala. Wannan la ilaha illallah, wasu lazima yana gaya mana yana cewa wallahi nauyin su yana cika sammai da ƙasai. Idan aka ce sammai da ƙasai ba ana nufin wai daga nan zuwa sama ba ne, a samman nan guda bakwai ne, kuma tsakanin kowane ɗaya kamar tsakanin daga nan ƙasa zuwa wannan saman shekara 500 ne, tafiyan shekara 500 ne. Ba tafiya namu irin namu na ƙafa ba fa, kamar tafiyan roka a cilla abu irin yadda roka ake cilla shi ɗin nan, sai tafiyan shekara 500. Idan ka je kaurin saman na ɗaya kafin ka huda shi ma tafiyan shekara 500 ne, sannan ka isa sama ta biyu, daga sama ta biyu zuwa sama ta uku shi ma haka. To sannan faɗinsu ba kuma wanda ya san iyakan faɗinsu wannan sai Allah subhanahu wataala. Amma sai ka ji Allah yana gaya maka la ilaha illallah nan tana cika samman nan da kasai ga baki ɗaya. Wani wurin ma ba la ilaha illallah ba, sai ka ji manzo Allah yana gaya maka yana cewa kalimatani khafifatani alal lisani saqilatani fil mizani habibatani ila rahmani. Akwai wasu kalmomi biyu suna da sauƙin faɗa a harshe, suna da tsananin nauyi a ma'auni, sannan kuma Allah yana matuƙan son su. Su ne subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi, subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi wa bihamdi. Ko dan ƙaramin yaro ko koya ma wannan abin zai iya. Amma manzo Allah ya ce nauyin da suke da shi a mizani ba dan ƙaramin nauyi ba ne. Soyayyansu a wajen Ubangiji ba dan ƙarami ba ne. Kaga ko zama kake yi a cikin minti ɗaya zaka iya faɗan su sama da 100. Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi alazim, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi, subhanallahi wa bihamdi. To haka suke. So ire-iren waɗannan abubuwan za mu dinga ganin su kaman abubuwa ne ‘yan kaɗan. A abubuwa ne waɗanda suke da mahimmanci ƙwarai da gaske. Kuma da su ne ake tsere ma juna a tafiya zuwa ga hadara ta Allah subhanahu wata'ala. Shi nafila da shi ake tsere wa sa'a ba da farilla ba. Yau duk ga mun taru a masallacin nan, da wanda muke cikin masallacin nan, da waɗanda muke haraba, da wanda muke bayan haraba, da waɗanda ma ba su hango masallacin illa iyaka su ji a lasfika. Idan muka sallar nan muka gama, duk abin da Allah zai ba mu zai ba kowa lada 27. Kowa daga cikin mu, da mahaddacin Alƙur'ani, da wanda yake tatata wajen karatun Alƙur'ani, da wanda ma bai san baki ba, da kowa. In dai ka bi wannan sallar matukan ka cika sharuɗa na sarki da alula, to ka samu wannan ladan. Domin ko ka yi rabkan liman ya ɗauke maka, wasu hawul ma'amumu ya hamiluhu al-imamu anhu. To duka mun samu lada 27 bakwai a wani kaulin, wani kaulin an ce 25. Kowanne ne ma dai daga ciki, to dukkan kowa ya samu haka. To ta ina za mu tsere mu juna?
Ko likitoci da su na masu aikin kaba.
Na'am. Na'am.
To ko wani wanda ake da shi ya je asibiti Wani ya je a ɗauki sunan shi. Na'am. Za a zo tara su da ɗin zuwa Zaria. A Zaria mu za a musu aikin. Kuma ko da kuɗin motar shi da kuɗin aiki kyauta ne. To shi da wannan damuwa.
Na'am. To mai girma sarki yana ba da sanarwa cewa akwai wasu likitoci da suka zo waɗanda suke aiki kyauta musamman na masu laruran ƙaba. Da haka duk wanda ya san yake da wannan laruran zai je asibitin Saminaka General Hospital na Saminaka. Za su ɗauki sunan shi da bayanansa, za su faɗi ranan da za su taru, za a ɗauke su a tafi da su Zaria a yi musu aikin. Amma da kuɗin mota da kuɗin aikin zuwa da dawowa duka kyauta ne. Duka kyauta ne ake yi. Su za su ɗauke ku kyauta su kai ku Zaria su yi muku aiki kyauta a dawo da ku gida. So duk wanda yake da larura na ƙaba ko yake da wanda yake da wannan laruran ko ya san wani wanda yake da wannan laruran, to sai a faɗa masa. Falyuballighu shahidu minkum al-ghaib. Idan manzo Allah ya ba da sanarwa a zamanin sa haka yake cewa, yake ce to wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan. To da haka idan da wanda ya san wanda yake da shi, to da Allah sai a sanar tunda abin kyauta ne. Da yawa yawan mu akwai waɗanda rashi, wato ma'ana babu, yakan sa ɗan ƙaramin cuta yakan kai su ga halaka saboda babu yadda za a yi. Wani kuma yana da koren bakin da ba zai iya fitowa ya nemi taimako ba. So idan wani ya san ire-iren waɗannan, da Allah sai a taimaka. Idan kai haka to kai ma ka yi sadakatun jariya. Ko in ce ka yi sadaka, ka yi wani babban taimako. Da haka muna fata waɗanda suke da shi Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su sauƙi. Su kuma masu irin wannan ayyukan Allah ya saka musu alkhairi. Wato muna ire-iren waɗannan maganganun da yawa a nan, mun sha yin magana akan abin da ya shafi taimako. Waɗannan abubuwan da kuka ga ake yi, abin zai baka mamaki. Wallahi waɗanda suke ɗaukar nauyin waɗannan abubuwan ba musulmai ba ne. Ba musulmai ba ne. Yawanci turawa ne, mutum ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, sai tunanin to ni wannan kuɗi me zan yi da shi? Su ba irin mu ba ne da zaka ga mutum ɗaya da ƴaƴa 50, 30, 40, 100. Su bature tsarawa yake, idan ya haifi ɗa ɗaya wani ya ishe shi, wani biyu, sai ka yi da gaske ne ka samu wanda zai haifi ƴaƴa uku ko huɗu a turawa. Su ba sa wannan. Su in mutum ya tara kuɗi kawai sai ya kiyasta, in zan shekara kaza kaza ya ishe ni, ɗana ma zan shekara kaza kaza ya ishe shi, mata na kaza ya ishe ta. Kawai abin da ya ragu shikenan sai su watso duniya su ce ai amfani da shi wajen taimakon masu matsala kaza. Wasu su ce masu matsalan idanu, wasu ce masu matsalan ƙaba, wasu ce masu matsalan ciwon irin su HIV ɗin nan da sauransu. Duk maganin da kuka ji an ce ko cutar da kuka ji an ce ana ba da magungunan su kyauta, wallahi kana bincikawa, kana bincikawa za ka tarar waɗanda suka ba da gudunmawar da ake yin wannan, za ka tarar ba musulmai ba ne. Wallahi ba musulmai ba ne. Mu kuma wanda muke musulman, Allah cikin ikonsa muna da kuɗi da yawa mun tara, amma ba abin da ya dame mu. Za ga hatta maƙotanmu ga sunan sai a kwantar sai a tayar, ga rashin lafiya, ga rashin abinci, ga rashin kwanciyar hankali, amma ba abin da ya dame mu, ba abin da ya dame mu. To mu sani duk abin da muka tara a nan duniya, wallahi zaman mu lafiya shine maganar nan da muka yi na ɗazu. Mu mutu muna musulmi, ai mu rayu da imani, mu mutu muna musulmi. Mu rayu da imani, mu mutu muna musulmi shine kawai riban mu. Sannan akwai wani mutum da sarkin malamai ya mun magana ɗazu, wanda ya zo wajen sarkin malaman yana buƙatan a yi mishi magana a nema masa taimako. To abin da aka yi ittifaki kawai shine mutumin nan in yana kusa ya tashi ya zaga ya nemi wannan taimako, an yi masa izini. An yi masa izini ya tashi ya nemi taimakon nan da kansa. Da fatan kuma za a taimaka. Duk wanda aka ga ya tashi ya ce a taimake ni, to an kai makura ne. Duk wanda ka ga ya tashi ya ce a taimaka mun, to an kai makura ne, ya rasa yadda zai yi ne fa. Wallahi ya rasa yadda zai yi ne. Idan ba ya rasa yadda zai yi ba, wallahi ba zai yi haka ba. Sannan kuma wani mataki ne wanda ba wanda ya wuce shiga wannan matakin. Ba wanda ya wuce shiga wannan matakin.
Idan Allah ya ga dama, kana iya zama multimillionaire a garinku. Sai kai tafiya, kana tafiya, sai Allah ya jarabe ka da wani yanayin da dole dole sai ka yi bara. Wallahi sai ka yi roƙo. So da haka idan mutum ya zo neman taimako, mu ƙoƙari mu taimaka masa. Domin taimakon nan yana da amfani ƙwarai da gaske ga rayuwar da rayuwar al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon taimakawa, kuma Allah subhanahu wataala ya warware mana dukkanin matsalolinmu. Kafin mu ci gaba, za mu baiwa shi PRO saboda ya sanar da abin da kwamitin masallaci suka yi. To alhamdulillah, mun ji abubuwan da ke gudana daga kwamitin masallaci, daga kakakin kwamitin masallaci. Allah subhanahu wataala ya saka mu waɗanda suke taimakawa da alkhairi, kuma Allah ya sa ya zama sadaqatul jariya. Duk abin da ka ba da, komai kankantan shi, a wannan wurin aka saka shi a masallacin nan, to za a dinga baka lada har sai ranan da ya zama na kwata-kwata ba burbushin wannan abin a masallacin nan, shine za a daina baka lada. Ka san ko wani abu ne wanda yake yana da wahala a ce yau an yi wata rana da zai zama na masallacin nan ba shi ba komai nashi. So da haka ba da abu a masallacin nan na taimakon masallaci, wato abu ne mai amfani ƙwarai da gaske. Shine sadaqatul jariya da muke faɗi. Da haka Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Alhamdulillah, watan da ya wuce, kamar yadda muka yi magana, wata ne mai girma mai rahama, watan samuwar manzo sallallahu alaihi wasallama, wato watan mauludi. An yi ta maulidai wurare daban-daban daban, wanda ya zo cikin ruwa, amma hakan bai hana a yi maulidai ba. Kuma alhamdulillah za a ci gaba da yi har illa ma sha Allah. An kai matakin da yanzu mauludai ma suna kaiwa har azumi shi ke dakatar da su. To muna gode wa Allah kan haka, saboda hakan yana tabbatar mana da ƙaruwan soyayyar manzo sallallahu alaihi wasallam kenan a cikin zukatan wato bayin Allah. Da yawa zaka ji wasu suna maganan cewa wai watan mauludi ya wuce, to dan me har yanzu ake maulidi saboda watan ya wuce? Suna faɗin haka ne saboda ƙarancin fahimtar su da menene ma'anar maulidi. Ma'anar maulidi ba shine farin ciki da samuwar manzon Allah. To inda gaske ne farin ciki da samuwar manzon Allah ne, shin akwai wani lokacin da zai zama ba a farin ciki da samuwar manzon Allah? Babu wannan lokacin. Babu wannan lokacin da za a ce a wannan lokaci ba ma farin ciki da samuwar manzo sallallahu alaihi wasallama. Domin me? Shi manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya faɗa mana, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga alam. Alam ba yana nufin mutane ba ne, ba yana nufin mala'iku ba ne, ba yana nufin aljanu ba ne, ba yana nufin dabbobi ba ne. Idan aka ce alam, wallahi hatta microphone ɗin da muke magana da shi alam ne. Duk abin da idonka ke gani, kunninka yake ji, hancinka yake shaƙa, hannunka yake iya taɓa, ƙafanka ke iya takawa, da wanda kake gani da wanda baka gani, sunan shi alam. Ko me shi, abin da ba alam ba, kawai Allah shine kawai zaka ce shine ba alam ba. So manzo Allah rahama ne ga kowa, rahama ne ga komai. Wannan dalilin yasa lokacin samuwar manzo sallallahu alaihi wasallama sai da kowa da komai yayi farin ciki a duniya, dan a nuna maka cewa eh, lalle manzo sallallahu alaihi wasallama din, eh, da gaske shi rahama ne ga alam din gaba ɗaya. Sai ka ji ana gaya maka bishiyoyi, wannan tana taya wannan murna, suna murna junansu, mutane suna ji da kunnuwansu a lokacin. Hatta layuka, wannan layin yana taya wancan layin farin ciki. Hatta kusurwowin gine-gine, wannan kusurwan na taya wannan kusurwan farin ciki cewa an samu manzo sallallahu alaihi wasallama. Kai duk ba wannan ba, dabbobi a daji, maharbi zai je yana ƙoƙarin ya kama dabba, ta ce mishi kana nan kana wahala, ga rahamin talikai can ya bayyana, kowa yana zuwa yana baya, kai kana nan kana neman abin da zaka cika ciki, an jima kai kashi. Haka zaka ji dabba tana gaya ma mafarauci wanda ya zo farautar ta. Zaka ga dutse da kanshi yana magana, kai kututture na bishiya akan yanke shi ya magana game da manzo sallallahu alaihi wasallama. To haka abubuwan suke, ana ta farin ciki, ana ta murna, ana jin daɗi. Sai ya zama tun daga samuwar manzon Allah kowace al'umma
Yanayin yadda suke nuna farin cikinsu ya sha bamban da yanayin yadda waɗansu suke nuna nasu farin cikin. Su sahabban manzon Allah da suka rayu da shi, nuna farin cikinsu da manzon Allah a lokacin shi ne kawai su zauna a gaban manzo sallallahu alaihi wasallama, zama na natsuwa, irin natsuwan da kamar yadda aka faɗi a hadisi, sukan zauna a gaban manzon Allah su natsu irin natsuwan da tsuntsuwa za ta iya zama a kansu ta sa kwai ta kyankyashe, ba su yi motsin da zai firgita ta tashi ba, saboda tsananin natsuwa. Kuma su zauna a gaban shi su yi shiru, ba za su taɓa yin magana ba sai ya ce a yi magana. Kuma su saurare shi in yana magana, ba mai yanke masa magana sai in shi da kanshi ya yanke. Sannan kuma ya zama a shirye suke da ya ce a yi kaza, masa sai a tashi a yi. Su wannan shine nuna farin cikinsu. Wata rana ana zaune sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, na sha jan hadisin ma'anan wurin, hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wa tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salati. Allah ya sanya mun a duniyan ku, Allah ya sanya mun son wasu abubuwa. Sai ya lissafa abubuwa guda uku. Yace na farko mata, ina son mata saboda mata suna da rauni, in ba soyayya aka nuna musu ba kullum to rayuwar suna cikin haɗari da matsala. Yace na biyu ina son turare, maza Allah mai son turare ne. Yace na uku kuma sallah, ina son in ga ina sallah. Yana faɗa sai sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, ni ma hubbiba ilayya min dunyakum salasu. Yace wallahi ni ma Allah ya samu san abu uku a duniyar nan. Manzo Allah ya ce to kai kuma menene? Sai na farko aljulusu baina yadayka wan nazar ila wajhika wa infaqi mali alayka. Yace abu uku da Allah ya sa mun san su, kullum in ga ina zaune a gabanka, sannan kuma kullum in ga kai na ƙura ma ido, ban kallon kowa sai kai. Yace na uku kuma shine duk dukiyar da na tara ya zama kai kaɗai nake kashewa. Yace a duniya ba abin da nake so fiye da waɗannan abubuwa guda uku. Sai na Umar ya ce ni ma an sa mun sa abu uku a duniyar nan. Wasu sallallahu alaihi ya ce kai kuma menene? Yace abin da na fi so a duniyar nan shine in ga cewa kullum ina take ƙarya, ina mutsutsuke ta. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma in ga kullum ba abin da nake yi sai tabbatar da gaskiya a duniyar nan. Sannan na uku kuma ya Rasulullahi, duk wanda ya maka rashin kunya su filla wuyansa. Sai na Usman ya ce ni ma Allah ya samu san abu uku a duniyar nan. Manzo Allah ya ce kai kuma menene? Ya ce ya Rasulullahi, na farko ina so in ga kullum ni ba abin da nake sai karatun Qur'ani. Ya ce na biyu kuma in ga ba abin da nake sai taimakon marayu da marasa ƙarfi. Dama sai na Usman shi wannan aikin shi ne. Ya ce na uku kuma wato in ganni ina nafila cikin dare. Shine wanda a shafa'i da wuturi kawai yake sauke Qur'ani. Raka'an farko na shafa'i zai izu 20. Raka'a na biyu na shafa'i ya izu 20. In ya sallama ya tashi a wuturi ya izu 20, shikenan. Har ya mutu kuma abin da yake yi kenan. Sai na Ali ya ce ya Rasulullah, ni ma Allah ya samu san abubuwa guda uku. Yace menene? Yace na farko ad-darbu bi sayfi, sara da takobi, in ga ina saran makiya Allah da takobi ya Rasulullah. Yace na ɗaya ke. Na biyu fa? Yace na biyu kuma ya Rasulullahi, in ga ina baza ilimi. Shi yasa manzo Allah ya ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha. Ni ne birnin ilimi, Aliyu ne ƙofar birnin. Yace saboda kowa yi addini cikin ilimi, kowa yi addini cikin ilimi. Yace ina son wannan. Na uku fa? Yace ya Rasulullahi, ina so in dinga ciyarwa, infaki. In ga kullum ni ba abin da nake yi sai infaki. Shine wanda wata rana ya kai azumi, bai da abin da zai buɗe baki. An kawo manzo sallallahu alaihi wasallam apple, sai ya ce kai, na san Aliyu yayi azumi, yanzu aka bai da abin da zai buɗe baki, a kai masa. Da aka yi mashi apple din, yayi sallar magariba ya zauna ya ce alhamdulillah, ya ɗauka ya ce bismillah zai gaza. Sai ji almajiri ya ce iyalan gidan manzo Allah ku taimake ni. Wallahi sai fasi sai tattara duka ya ce ku kai mishi. Ya fa kai azumi. Ya kuma ci gaba da azumin haka. To tunda ko ba abin da za a buɗe baki, ka san ba abin da za a yi sahur a gidan. Da haka haka ya dore ya ci gaba da azumin, gobe ma ya ci gaba da azumin nasa.
Shine akan shi ne aka saukar da ayan nan da take cewa innama nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Shi haka yake, in ya baka abu yakan ce abu mun baka dan Allah ne, kar ka gode mana, kar ma ka ce za ka yi mana wani sakayya, mun baka saboda Allah ne, ko ma Allah ya ba mu lada ko kar ya ba mu, mu dai mun ba da saboda Allah, ba ma dan ladan aka ba da ba. Wannan khususiya na Sayyidina Ali ne. So su a lokacin nuna farin cikin su kenan, su nuna manzo Allah a gabansa, ya Rasulullahi, mu fa kai din kawai kai ne, ba mu san kowa ba, ba mu san komai ba sai kai. To su nasu nuna farin ciki kenan. Aka zo manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sahabban nan suka rayu akan haka, babu manzon Allah amma ba su manta da shi ba. Wallahi ya bar duniya, kawunsa akan yi fari, sai akan yi fari, sai a ɗaga ɗaya daga cikin kawunansa a ce, ya Allah, da idan mun rasa ruwa muna roƙonka ne da alfarman fuskan annabinka, to yau ba fuskan annabin naka, Allah ga wannan kawun nasa, dan alfarmansa kai mana ruwa. Sai Allah ya yi ruwa. Kaga har yanzu dai suna nan ɗamfare da annabin kenan. To haka suke yi komai, duk abin da manzo Allah ya yi shi za mu yi, abin da bai yi ba ba za mu yi ba. Haka sun ka dinga yi suna su maulidin kenan. Suka gama, lokacin su ya wuce, aka zo lokacin tabi'ai. Sai tabi'ai su taru. Wani lokaci Abi Hurairah ta taɓa zuwa kasuwa, ita da mutane ana ta haja-haja, sai ce arakum hahuna wa mirasu rasul yuqsamu fil masjid. Yace ku yanzu duk kuna nan, gagadan manzon Allah can ana rabawa a masallaci, kowane musulmi ana bashi. Wallahi mutane ko sai aka shiga kulle shaguna, ana naɗa kayayyaki, duk aka rugo da gudu zuwa masallacin manzon Allah. Da suka rugo zuwa can, wani lokaci sai ga sun dawo, sai suka ce mishi zahabna ila masjid wa ma nara mirasan yuqsamu. Suka ce ka ce ana raba gado, mu mun je ba ga wani gado da ake rabawa ba. Sai ce fa ma za ra'aitu, to me kuka gani da kuka je? Sai suka ce ra'ayna qauman yaqra'una alquran wa yazkuruna Allah wa yatadarasunahu bainahum. Suka ce mu jama'a muka gani kawai sun taru ana karanta Qur'ani, ana addu'o'i, kuma karatun Qur'anin ba ana yi gaba ɗaya ba, in wannan ya karanta sai wannan ya karanta, in wannan ya karanta sai wannan ya karanta, kamar yadda aka yi jira a masallacin nan ko yadda ake da daren Juma'a, wannan ya sumuni ɗaya ba wannan ya sumuni ɗaya, wannan kowa ya samu albarkacin. Bayan an gama sai a yi ta addu'a, kai shi mana da addu'a in yayi kai. Suka ce mu abin da muka gani kenan. Sai ce to fa zalika mirasu rasul. Yace wallahi wannan shine gadan manzon Allah. Abi Huraira ne ba ya ce wannan wallahi shine gadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su kaga irin nasu maulidin kenan. Da aka tafi, tafiya ta tafi, ana ta irin wannan, sai aka zo wajen, har aka kawo wajen kakannin kakanninmu, kakannin kakannin kakanninmu. Da aka zo sai aka samu waɗanda wani sarki ya shirya maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ma yana kiran mutane a zuwa farin ciki da samuwar manzo Allah. Sai yanka raƙuma guda 500, ya ba da kuɗi sadaka, abin da ya fito da shi ya ba da sadaka, sai da ya ba da dirhami 500,000. Kamar yanzu ne a ce mutum ya ba da miliyan 500,000. Nawa kenan miliyan 500,000? Bayan kasuwa ne, biliyan 500 kenan. Miliyan 1000 ba shine biliyan 1 ba? Miliyan so dubu shine biliyan 1. To haka ce miliyan 500,000 yana nufin biliyan 500 kenan. Kamar yanzu a ce mutum ya ba da biliyan 500. To yayi wannan ana ta yayatawa a duniya, ba taɓa ganin wanda ya kamansa ba. A kowa yana ganin ma ba zai iya ba. Tafiya ta tafi, tafiya ta tafi, sai aka zo har aka zo zamanin su Maulana Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim. Idan aka yi saukan Qur'ani a makarantarsa, sai ce a wannan ai farin ciki ne da samuwar manzo Allah, saboda manzo Allah shi ya kawo mana Qur'ani. Da haka ku wanda ɗanku ya haddace Qur'anin nan, sai Shehu Ibrahim ya ce to a samo mayafi irin na ratiyawa nan da malamai suke ratiyawa, sai ce a shimfiɗa shi.
Sai yaron ya zo ya tsaya ya karanta Alkur'ani, sai ce dangin shi ku zo ku dinga zuba kuɗi, sai an cika wannan mayafin. Idan aka cika shi dam, sai a kulle, sai ya ɗauka, sai ya ba malam, ya ce to malam, wannan naka ne. Wanda ya sanar da ɗanka Ƙur'ani har ya haddace a zamanin manzo sallallahu alaihi har ya bar duniya, sabon da suka haddace Qur'ani ƙwaya nawa ne? Amma kai yanzu gashi wani ya sa ɗanka ya haddace Qur'ani, kila ma yana ƙarancin shekaru, ya ce to ya cancanci haka. To sai aka dinga haka, aka dinga haka. Daga baya sai aka zo sai a taru akan maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam, a yi karatuttuka da abin da muka sani. In aka taru ba abin da ake yi sai ya ban manzo Allah, a karanta su ishiriniya, su hamziya, su alburda, su za a kwana. Idan aka sauke su ba a gama ba, sai alarammomi su sai su karasa da karatun alkur'ani. Sai a yi addu'a da safe, a karanta Kamalul Farhi ko Faizu Ahmadi, a yi addu'a a tashi. Tafiya ce tafiya, tafiya ce tafiya, sai aka ce to ai ana ta yaban manzo Allah, kar mu manta da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce addibu auladakum ala salasi khisalin, hubbi nabiyikum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'an. Yace ku ladabtar da yaranku abubuwa guda uku. Na farko, ku koya musu san annabinku, ku koya musu san iyalan gidan manzo Allah, ku koya musu karatun Qur'ani. To ya za mu yi mu koya ma yara san annabi? Littattafan da muke karantawa da larabci ne, ban san fassaran shi ba. Daga da ban san fassaran shi ba, to ya kamata a dinga bayani akan manzo sallallahu alaihi wasallam, a karanta tarihinsa, a karanta ɗabi'o'insa, a karanta gwagwarmayar da ya yi da kafirai, a karanta yaƙoƙan da ya yi, a karanta irin waɗanda suka mutu a soyayyansa a zamaninsa, a karanta irin natija na soyayyansa, abin da soyayyan take badawa, a dinga karantawa kowa na ji, sai ka ga kaman ga annabin ne kana gani a gabanka. To kai dalilin kawo wannan sabon maulidin kenan, sabon tsari na maulidi, wanda idan aka zo za a zauna ne a ba malamai waɗanda aka san sun san tarihin manzon Allah, sai su karanta mana tarihinsu. Ko manzon Allah yana faɗi fa cikin wani hadisi, yana cewa man arraha aliman faqad ahayahu. Wai duk wanda ya ba da tarihin malami kamar ya raya shi ne. Kuma an ka lura zaka ga abin haka ne. Idan yanzu aka zauna misali, ko mahaifinka ne, sai ka haɗu da abokinsa ko wani wanda suka yi zamani tare da shi, sai yana baka tarihi, ai lokacin mahaifinka na raye, in ana maganan karatun Qur'ani idan mahaifinka ya zo wuri ai ta ƙare, ko idan ana maganan kyauta ko maganan sadaka ko kaza, to in yana baka labarin sai ka kaman ga mahaifin naka ne a raye. To ba lalle mahaifinka ba, kowaye, manzo Allah ya ce duk wanda ya ba da tarihin malami to kaman ya raya shi ne. To da haka wannan tarihin da ake bayadawa na manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ka ga yaro ɗan ƙarami kawai ya san manzon Allah. Idan kai wani magana wanda ya saba ma ladabi na manzo Allah, sai ka ji yaro ƙarami yana ce maka kai, manzo Allah fa baya son kaza, manzo Allah baya son kaza, manzo Allah baya son kaza. To sai ka ga yaro ya san menene soyayyar manzo Allah. Kuma zamani ne shi musulunci, wato yana tafiya daidai da zamani, ko a yaya zamani ya zo, ko a yaya zamanin ya zo. A da mun sani duk abin da za a yi na addini da larabci ake yi, ko fassarawa ma ba a yi. Aka zo aka kai matakin da yanzu hatta huɗu ba yawancin masallatai sai an fassara sannan a karanta, saboda me? Duk wanda ya zo masallacin ya san menene huɗuban ta faɗi, ya san me huɗuban ta faɗi. Aka zo maganar tafsirin Alkur'ani, shi ma da can ba a tafsirin Alkur'ani. Daga baya aka zo aka ce to mu ta karanta Alkur'ani, ya kamata mu san gwalagwalan maganganun da ke cikin Alkur'anin nan. Aka zo ana tafsiri ko mutane suna fahimta. Wani a wurin tafsiri yake ɗaukan ilimi, a wurin tafsiri yake ɗaukan yadda zai aiwatar da addininsa daidai yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake so. Duk aka zo ana yin wannan. To har aka zo littattafan ma, da ai muna yara akan ce ana za a karanta Samarkandi. Idan aka zo karanta Samarkandin nan, kar ka ɗauka ba fasara ake yi, karanta ta ake kawai, ai ta karantawa ana jin, aka gama sai a ɗaga hannu a addu'a. Larab gana ko in aka zo larab gana. To sai aka kai matakin da yanzu da yawa wurare za a sa littafi ana karantawa ana fassara, zamani ne ya zo da shi. An kai matakin ma da ba sai ka je wajen malami ka zauna ba, za ka ga malami ma da cikin Qur'ani zai zauna ya nutsu, ya je studio ya karanta Alƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi, a ɗan sanya shi a ɗan memory wanda za ka iya haɗe shi bai maka illan komai ba.
Ɗan ƙanƙani yana ɗauke da Qur'ani duka. In ka cusa shi a wayanka, kana kwance sai ka ta sauraron Alƙur'ani. Haka ma tafsirin, haka wa'azuzzukan malamai da sauransu. Duk zamani ne ya kawo haka. Bayan da mun san kaset ne da mai zare, in ya tsinke ma wani kaset ɗin ya lalace kenan. Aka zo ana ganin wannan kaset ƙauyanci ne. Aka zo aka samu kaset na bidiyo, kana ganin mutum, shi ma aka yi ƙauyanci ne. Aka dawo plate, shi ma ya zama ƙauyanci. Aka dawo yanzu an dawo memory. To haka shi musulunci yake, kuma ba abin da ya canza. Musuluncin nan dai na wancan lokacin shine dai a wannan lokacin. Abu ɗaya, ka san duk abin da ya zama ba na Allah ba ne, ba Allah ne ya samar da shi ba, ba na addini ba ne, ba addini ne ya samar da shi ba, sai ka san yana da muhimmanci, yana da rashin muhimmanci, yana da amfani, yana da rashin amfani. Turawa suna cewa yana da advantage, yana da disadvantage, yana da merit, yana da demerit. Shine amfani da rashin amfani. To aka zo yanan gizo, kafafen yada labarai ta yanan gizo, social media, shi ma aka dinga watsa abubuwa. Kar ka sha mamaki, rediyon nan Najeriya da sai da ya zama idan aka ganka da rediyo, kafiri ake ce maka. Wallahi da gidan da yake da rediyo ma wasu ba sa shiga gidan. Kuma abin da zai baka mamaki, aka zo bayan an sassoki rediyon, sai aka zo aka ce ya kamata a sa karatun Alkur'ani a rediyo. Habba, malamai suka yo ca, suka ce a wannan kafirci ne, wurin da ake sa kiɗe-kiɗe kuma a sa karatun Alkur'ani. Wallahi abin da zai baka mamaki, Maulana Shehu Islam Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ya tsaya tsayin daka, ya zauna da malaman Najeriya, ya rubuta har littafi sai da ya rubuta akan halaccin sa karatun Qur'ani a rediyo. Kuma ta dalilin shi aka yadda aka ana sawa din. Gashi yanzu yana amfana. In za a buɗe gidan rediyon ma sai an yi karatun Alkur'ani, in za a rufe ma sai an yi karatun Alkur'ani. Ga tafsirai nan ana sawa, ga wa'azuzzuka nan da yawa. Abin da nake so in nuna mana a nan shine duk abin da muka ga ya zo na zamani, to ka amfani da shi, ka amfana da shi a addinance, ka watsar da illolin shi na addini da na rayuwa, ka ɗauki amfanin shi na addini ka amfani da shi. Yanzu kana buɗe social media, za ka ga akwai ɓangare na babu komai sai batsa, akwai ɓangare na babu komai sai wasanni, akwai ɓangare na babu komai sai wa'azuzzuka, karatun Alkur'ani da sauransu. To ka san gidanku, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Allah zai tambaye ka akan komai. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da zuciyanka, Allah zai tambaye ka akan komai. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyaye jinmu da ganinmu da zukatan namu gabaki ɗaya. Allah ya sa mu tafi lahira muna da yaƙini da ƙarfin gwiwa cewa ba ma za a yi mana tambayan ba. In kuma ta kama za a yi mana tambayan, mu amsa kowane tambaya. Allahumma sabbit indal mas'alati mantiquna insha Allah. Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran, mai gafarta mana zunubanmu, alfarman sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliq al-khatim ma sabaqa nasir al-haq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.